Cikin sujada bayan kun yi tasbihi kuma kuna iya yin addu'a, fajtahidu, ku ta ƙoƙari. Duk addu'ar da ka san kana da ita ta musamman, to ka ce ka jira ta sai a cikin addu'a, sai a cikin sujada a sallah sai ka yi ta. Sallah farilla take ko nafila, sai ka yi addu'a. Yace addu'a a cikin sujada qaminun an yustajaba lakum, shi yafi dacewa a ce a karɓa mu sama da addu'ar da za ka yi a wajen sallah ko sama da addu'ar da
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani muhalli a duk faɗin duniya, babu wani zamani a duk faɗin duniya da daga kai sai Allah yana jin me kake faɗa irin sujjada. In ka je Maka ka yi ta, in ka je Madina ka yi ta, in ka je gida ka yi ta, da daddare ka yi ta, da rana ka yi ta. To a cikin sujjada gaya masa me yake damun ka. Duk wani protocol a rushe shi. Ka aje goshinka, kaga mutum ya zo ƙofa gidan wani yana kuka, fashewa da Allah kuka ka gani. Ka je ka fashewa Allah kuka, ka je ka sa goshinka, kai awa ɗaya baka ɗago ba kana gaya masa damuwarka, ka ga abin mamaki. Ka ce Allah na zagaya, na zagaya, na ga ba mai yi sai kai. Bukata ta duk na cire ta ga kowa na kawo maka. Damuwa ta duka ga ta a gabanka. Ni ba kowa ba ne, ba komai ba ne, sai abin da ka bani, sai yadda kai da ni. Abin nan da na roƙa Allah na san naka ne, na san baka da rowa, kana da kirki, ka ganni, ka ji ni, kai ka ba Annabi Musa, kai ka ba Annabi Ibrahim, kai ce masa take. Annabi Ibrahim ya roƙe ka ɗana ga ka bashi guda biyu. Yahaya ya roƙe, Zakariya baka na ka bashi Yahaya. Yunusa ya kifi ya ɗaya shi ne ya kira ka kafin da shi. Ayuba ba shi da lafiya ya kira ka ka cire shi. Annabi Adam ya maka laifi ya roƙi afuwa ka ka yafe masa. To ni ma gani a gaban ka.
Idan 'yan wuta suka shiga wuta, wuta ta cika, to in Allah Maɗaukakin sarki, kun ga Allah yana da wani kirari, shine wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Wannan rahamar jama'a ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya sa muke fata Allah ya ji kanmu ko muna da rai ko mun mutu, ko a kabari ko a dandalin alkiyama. Wannan rahamar idan 'yan wutar suka shiga, duk wanda ya shiga wuta fa ba kuskure ba ne, laifin shi ne ya kai shi, ba kuskure. Duk wanda ya shiga ba zalunci ba ne, laifi yawa Allah, amma kuma sai tausayi ya kama Allah. Allahu akbar. Idan tausayi ya kama shi, sai kuma ya nufin fitar da wasu daga cikin waɗanda sun azabtu. Yo jama'a, yanzu ko mai walda aka samu ya dallara maka wannan wutar tashi a goshi minti 5, ana ca bayan minti 5 sai a ce ya yi, ai ba za ka ƙara laifin ba. To balle wutar jahannama aka jefa mutum. To sai Allah in yi nufin rahama za a fitar da wasu waɗanda asalinsu musulmi ne, amma sun aikata laifuffuka, kuma Allah bai nufe su da yafe musu karan farko ba. Amara Allahul mala'ika, sai Allah ya umarci mala'iku an yukhriju man kana ya'budu Allah. Sai Allah ya ce duk wanda ya kasance yana bauta Allah a duniya su fitar da shi. Fa yukhrijunahum, sai mala'iku su fitar da su. Wa ya'rifunahum bi athari sujudi, mala'iku za su gane waɗannan mutane da alamomin sujuda. Allahu akbar. Ana yin sujuda ne akan gaɓoɓi bakwai, haka hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari. Goshi da hanci abu ɗaya, don haka duk sanda kai sujuda ka tabbatar hancinka ya sauka a ƙasa, duk gayinka. Don wani zai ɗauka ya je ya shafa mai, ya goga kaza, ya goga kaza, in ya zo sai ka ga yana ɗan yi, yana ɗan wayau haka, hannun sai ga yana ɗan yi haka kamar yana tsoma shi a kashi. Kai gayu, ka saki hannunka ka rungumi ƙasa. In ma ba kai haka ba nan za ka koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dan haka me zai biyo baya? Sai Allah ya sa a cire su, amma za a gane su ne da gaɓoɓin sujuda. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujudi. Allah ya haramta wuta ta ci shaida sujuda. Fa yakhrujuna minan nari, sai su fito daga wuta. Fa kullu ibn adam ta'kuluhu an-naru Illa athara sujudi. Manzo Allah ya ce dukkanin jikin ɗan adam in aka saka shi a wuta, wuta za ta ci, amma banda inda yake wurin shaidar sujuda ne. Kun ji alaƙar da ta sa Bukhari ya kawo hadisin a ƙarƙashin babin falalar sujuda. Sujuda na da falala ko ba ta da falala? To dan uwa, sai a dage. Dan haka ba a yi wa kowa ita sai Allah. Ba a yi wa kowa ita sai Allah. Wannan fuska darajar ta ta kai Allah kaɗai ake risina ita. Goshi da hanci abu ɗaya, tafukan hannaye guda biyu sai ka ce uku, gwiwoyi guda biyu sai ka ce biyar, sannan gefen yatsu na ƙasa na ƙafa bakwai kenan. Kowane ɗaya ake kirgawa a matsayin ɗaya. Waɗannan gaɓoɓi su ne gaɓoɓin sujuda waɗanda in ka aikata laifi an jefa ka wuta, wuta za ta ci ko ina amma ba za ta ci waɗannan gaɓoɓi ba, saboda falalar sujuda. Sujuda na da falala ko babu? To bayan Allah, ku rinka tashi da daddare a lokacin da mutane ke bacci, suna jin daɗin bacci, sai Allah ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji. Sai kai ka janye jikinka, sai ka tashi kai sallah ko da raka'a ɗaya ce. Ka roƙi Allah, Allah ya rufa maka asirin duniya da lahira. Ka roƙi Allah, Allah ya albarkaci zurriyarka. Ka roƙi Allah, Allah ya ji kan mahaifanka. Ka roƙi Allah, Allah ya biya maka buƙata. Kai ɗan makaranta, ka ce Allah ya sa ka ci jarabawa. Ke matar aure, ki ce Allah ya sa ki mai biyayyar aure ce. Ku je ku saurari wata lacca tawa da ne wa matan garin nan yau, na sa mata mace ta gari. Waɗanne siffofi ne suke kai mace ta zama ta gari a wurin Allah da iyayenta da mijinta? Ki rinka haɗa da addu'a, baiwar Allah. Karki rashin kunya, karki tsiwa.
Sai hannayenka haka za ka ɗan ware hannayen saboda ka samu wurin inda za ka ɗora kanka wajen sujuda. Ko dai ka ɗora kanka a tsakiyar tsakanin hannayenka haka. Jama'a, an gani? Haka a tsakanin hannayenka, ga hannayenka sai zama kanka na tsakiya. Ko kuma hannayenka su ɗan jawo baya kaɗan, hannayenka na daidai kafaɗunka, sannan sai ka aje kanka haka wajen sujuda. Sannan abu na gaba, ka buɗe hannayenka, kakka matse su haka. Aka ce sai dai a cikin taron jama'a ne wannan, kuma kakka matsa jama'a, ka babbanke jama'a duk kai kai haka. A kai haka. Sai ka ainihin sa hannayenka yadda ba za ka takura jama'a ba. Amma kana sallah ya zan akwai yalwata ko kuma kai kaɗai ne, to nan sai kai haka, sai ka buɗe hannayenka haka, ka buɗa su. An gane? Ka buɗa haka, ka buɗa su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gwiwoyinka ka tabbatar sun sauka ƙasa. Hancinka da goshinka ya taɓa ƙasa. Malaman fiƙihu suka ce idan hancinka ka zo sujuda an bai taɓa ƙasa ba, baka da sallah. Kakka rinka wayo, ba a yi wa Allah wayo. Wai kai kan saboda kana ganin cewa ai wannan hanci na mai kyau saboda Allah, a'a, goshinka bai hafa hancinka kyau ba. Kawai ba wani abu, kawai kwanta ka gaida Allah sosai. Mun gane wannan da kyau, jama'a? Sannan ƙafarka, yatsun ƙafarka ga yadda ake so su kasance, shine su fuskanci alƙibla. Kakka sa su haka kana wasa da su, ka san wani sai ga yana haka. Ba haka ake, a'a, so ake yatsun ƙafarka ainihin ka sa su su ainihin durmusa a ƙasa haka. An gane? Haka. Haka ake lankwasar da su, su ma su kalli alƙibla. To sai ka kawo su, sai ka haɗe su haka, kaka wara haka. Haka Aisha ta ce manzo Allah yake haka. Kun ga haka ko? Sai a haɗa diga-digai haka. To sai mutum ya sujuda. Ina fatan kun gane haka. Kun ga yadda na haɗe su ko? Ba haka ba fa. Haka ake haɗawa, haka yatsu, haka ake haɗa su. Haka Aisha ta ce manzo Allah yake, sallallahu alaihi wasallam. Abu Humaidin ya ce kuma manzo Allah na kwantar da yatsun su kalli haka, gabas, alƙibla. Mun gane wannan? Sannan wannan ƙafa taka nan, cinyarka, ga yadda ake gane sujudarka ta yi ko bate ba, shine ana son cinyarka ta tsaya straight sama, kattayo baya, katta yi gaba, sai dai ta tsaya a tsakiya.
Mun gane wannan? Ina fata an gane. Idan kai haka, to sujudar ka za ta zan ka ainihin wato yi abin da ya kamata kenan. A ƙarƙashin haka sai sujudar ka ta waye gari ka yi ta a haka kenan. Kun ga a aikace. Yanzu ga yatsunka ka fuskantar da su, ga waɗannan na hannu duka ka sa su, ka haɗe nan, sai kawai sai ka yi haka. Ina fata an gane. Kun ga in kai haka, ƙafarka ta kwanta ko? Ko? An lura da kyau jama'a? Ƙafarka ba ta kwanta baya ba? To ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka, kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita, ka yi a tsaka-tsaki haka. Kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a, an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka. A'a, tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka, haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzon Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ba ai kun ga yanzu ba lokacin sallah ba ne ba, gashi ƙarfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba, sai su je su tara mutane a masallaci, su ce ku zo mu koya muku sallah manzon Allah, duk da ba lokacin sallah ba ne. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan aka ga sallah ta yi kyau, komai ya yi kyau. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so uku ko fiye da uku, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta Alkur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da ya fi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi. Amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karanta, sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka, sai ka shigar. Dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda biyar ko guda bakwai ko fiye da haka. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace, ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillahi, sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci. Akwai su, akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin ƙasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa, wani babban malami ne a Kano, ya fassara ta. Akwai kuma talhis, summary na ita talhisi na sifatin salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami shi kuma a yan wanda yake karantarwa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema, sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya Larabci, dan abu da Larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka ji, ka gama zikirorin nan, sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka, Allahu akbar, sai kai haka.